Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Mu Gyara Mata, wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. Kamar yadda kuka sani, sunana Abubakar, ɗaya daga cikin masu kula da wannan shirye-shirye, kuma kamar yadda muka saba, yau ma mun zo muku da hanya mafi sauƙi da za ku magance wasu matsaloli naku ba tare da kun sha wata wahala ba. Amma kafin mu je ga gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha da ku danna mana alamar subscribe, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. To mu shiga ga gundarin bidiyon. A yau mun zo muku da wata hanya ne da za a amfani da ita, wanda wannan sinadarin da mu faɗa sinadari ne wanda maza da mata kowa zai iya amfani da shi. Ma'ana wannan sinadari ne da za a yi magani ma matsalar auratayya kenan, wanda zai yi amfani a jikin namiji sannan kuma zai yi amfani a jikin mata. Kowa kenan wannan sinadari zai zama na an haɗa shi, namiji zai iya amfani da shi sannan mace ma za ta iya amfani da shi. Kun ga wannan garaɓasa ce da kowa zai iya amfani da ita, kuma ya zama na an samu maganin wannan matsaloli haka. So yanda za ku haɗa wannan sinadari ba wani abu ne mai wahala ba. Na farko za a nemi nono ne. Idan ba a samu nono, da nake maganar nono ina maganar nono ne zallan nono na madaran shanu kenan. Idan ba a same shi ba sannan kuma sai a nemi madara. Idan aka samu nono ko madara sai a nemi zuma. Wannan abubuwan guda biyu da su za a haɗa wannan sinadari. Idan misali aka samu a glass cup kamar kofi ɗaya na madara ko kofi ɗaya na nono, so wanda aka tabbatar mai kyau ne, so sai a ajiye shi, sai a samu namu zuma. Idan aka nemi zuma za a nemi zuma kamar cokali 2. Idan aka nemi zuma kamar cokali 2 sai a zuba a cikin wannan madaran ko nono, sai a gauraya shi. Idan aka gauraya shi sosai ya gauraya sosai ya haɗu, to wannan sinadarin ya haɗu, sai kuma sha. Wannan sinadari ana so a sha shi minti 30 kafin a kwanta bacci. Misali za a iya sha ma ko da sau 2 a rana, amma dai ana so ya zama an sha minti 30 kafin a kwanta, wanda wannan yana da tasirurruka daban-daban sosai a jikin maza da mata. Domin zuma wani sinadari ne wanda yana da ƙarfi sosai wajen ƙara wa mata da maza haka sha'awa. Sannan kuma nono da madara, na san wannan ba ma sai na faɗa wa mutane da yawa sun san tasirin sosai a jiki, wanda in dai aka yi amfani da shi, kamar mu muna ba da shawara misali mace idan aurenta za a yi, mukan ba da shawara a ce za a iya samun zallan madaran shanu ke kamar sati 2 tana sha. Ma'ana ya zama a cikin shirye-shiryen da ake na amarya a samu zallan madaran shanu, ma'ana nono kenan, sai zama ana bata kullum kullum tana sha, kullum tana sha, kullum tana sha, to zai mata tasiri sosai a jikinta, wanda ita da kanta za ta ba wani shawara cewa za ta ba wata ƙawarta shawara cewa ta yi amfani da wannan sinadarin domin ga yadda take ji a jikinta, sannan kuma ga irin magungunan da ya mata. Kun ga wannan hanya ce da za a yi amfani da ita zallan nono domin a magance wasu matsaloli da dama ba tare da an sha wata wahala ba, tunda yanzu gashi mun kawo yanda in aka yi amfani da shi zai yi tasiri a jikin maza, sannan kuma zai yi tasiri a jikin mata, wanda in dai kun gwada wannan sinadari to da yardan Allah za ku gode mana kuma za ku ji daɗin irin waɗannan bidiyoyi da muke kawo muku. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Mu Gyara Mata domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. Kada ku manta, idan har kun kalli wannan bidiyo din ya burge ku, to muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.